Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Zan shahara fiye da Rahama Sadau da Ali Nuhu a masana'antar Kannywood, in ji sabuwar jaruma Rahama Kumu. Wata sabuwar jarumar shirya fina-finan Hausa, Rahama Audu Ibrahim Kumu, wadda aka fi sani da Rahama Kumu a gajarce, ta bayyana cewa tana ji a jikinta za ta shahara fiye da jaruma Rahama Sadau da jarumi Ali Nuhu. A tattaunawar Rahama Kumo da Legit.ng TV Hausa a yayin da suke ɗaukar wani sabon shiri mai suna Rayuwar Hanifa a jihar Bauchi. Ta ce ni ma zan bi dukkan matakan da manyan jarumai suka bi kamar Rahama Sadau, Ali Nuhu, Abdul M Sharif da sauransu har suka shahara. Ina da yaƙinin wata rana zan fi su shahara. Ga yadda cikakkiyar tattaunawa tsakanin Rahama Ibrahim Kumo da Legit TV Hausa ta kasance. Legit TV Hausa, mai kallo zai sai san takaitaccen tarihinki da kuma yadda aka yi har kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood. Rahama Kumo. Assalamu alaikum jama'a. Ni dai sunana Rahama A. Ibrahim Kumo. An haife ni a garin Kumo da ke jihar Gombe, inda na yi karatun firamare har zuwa makarantar gaba da sakandare a cikin jihar. Legit TV, gashi dai ke likita ce, ko me ja ra'ayinki har kika yanke hukuncin shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa? Rahama ta ce, gaskiya na so fina-finan Hausa tun ina nursery school, tun ana kallo a gidanmu da TV mai baki da fari, kamar dai Rainbow, kuna kallo yana rawa. Tun muna kalla ana hana mu nake jin sha'awar shiga wannan sana'a ta fina-finan Hausa. Legit TV, a lokacin da ke gabatar da iyayenki da ƴan uwanki wannan buƙata ta san shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, ya suka ji? Wace amsa kika samu daga gare su? Rahama ta ce, gaskiya an sha fama, domin ranar da na tunkari mahaifiyata da wannan magana ta gargaɗe ni akan kar na kuskura na ƙara zuwa mata da makamanciyarta ma damar ina son farin cikinta. Wannan yasa na haƙura a lokacin. Legit TV, kina nufin kin shigo masana'antar ba tare da amincewar mahaifiyarki ba? Rahama kuma ta ce a'a, ta amince 100%. Abin da ya faru ko shine, bayan wani ɗan lokaci da na sanar da ita burina, sai na je wajen ƙanwar mahaifina na sanar da ita muradina. Ita ta fahimce ni, sai ta je ta samu mahaifiyata suka tattauna. A nan ne mahaifiyata ta fahimce ni har kuma ta sanya albarka a cikin wannan burina. Legit TV, kamar yadda kusan kowane sabon jarumi ke tunani, yakan ce akwai wani jarumi ko kuma jaruma da yake so ya zama kamar sa. Ko kima kina da wani jarumi ko kuma jarumar da yake son ki zama kamar sa ko kamar ta? Rahama Kumu ta ce, ƙwarai, tun kafin na fara akwai jaruman da suke burge ni har nake son zamowa kamar su. Na ɗaya akwai Rahama Sadau, akwai Sarki Ali Nuhu, sai kuma Abdul M Sharif. A zahirin gaskiya nakan ji a raina cewa wata rana zan shahara fiye da ita Rahama Sadau ko shi kansa ma Sarki Ali Nuhu. Zan bi matakan da suka bi har suka cimma shahararsu. Legit TV, lokacin da kika shigo wannan masana'anta da wani fim kika fara? Rahama ta ce, na fara da wani fim mai suna Mati a Zazzau, daga nan na fito a wani shiri mai suna Daren Aure, sai kuma fim ɗin Rayuwa Hanifa, wanda shine na fita rawa sosai. A taƙaice dai ni ce Hanifar, sannan kuma na fito a waƙoƙi da dama. Legit TV, muƙaddara yau kin shahara fiye da waɗancan jarumai da kika lissafa a baya, kuma har kika yi aure kika haifi ɗiya mace. Ko za ki bata ta shiga wannan harka ta fina-finan Hausa? Rahama ta ce, tabbas ni ma zan bar ta kamar yadda ni ma iyayena suka bani, domin ita ma ban san wace irin gudunmawa za ta kawo a masana'antar ba. Zan mata fatan alkhairi da kuma bata duk gudunmawar da take buƙata.
Daga ƙarshe, sabuwar jarumar ta yi kira ga masu kallon fina-finan Hausa da ma ɗaukacin 'yan Najeriya masu kallon sa a ƙasashen ƙetare da su daina ɗaukar 'yan fim a matsayin masu aikata abubuwan da suke nunawa a fim a zahirance. Su sani cewa muna saka rayuwar wasu al'umma ce domin faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Bai kamata su riƙa tunani ko a zahirance halin mu kenan ba. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.